Gaskiya ba a yi wa Adam Zango gemu ba kan dakatar da Maman Haidar. Mai Wushirya da 'Yar Guda sun ɓallo rikici da hukumar Senso. A halin yanzu dai labaran namu guda biyu ne kacal, inda ake ta cece kuce. Daga na farko dai shine Adam A. Zango ba a yi masa gemu a masana'antar Kannywood ba, duk da matarsa tana zuwa tana yin wasu abubuwan da ba su dace ba, amma sai abokanan aikinsa su dinga biye mata suna yin wasu abubuwan da yake taɓa mutuncinsa. Duk da dai aurensu ya rabu, amma kuma akwai aihuwa a tsakaninsu. Ya kamata a dinga duba wannan. In ita bata san lissafi ba, to ya kamata wasu masu lissafi su dinga ɗan dakatar da ita kan wasu abubuwa. Kana daga nan kuma za mu kawo muku labarin kan cewa Idris Mai Wushirya da 'Yar Guda fa sun ɓallo rikici da hukumar Senso a halin yanzu, tun bayan da aka dakatar da Raba Gardama da kuma ita tsohuwar matar Adam A. Zangon kenan, wanda hakan ne fa ya jawo Idris Mai Wushiryan da 'Yar Gudan suka sake dawo da tsohon kes ɗinsu tsakaninsu da Hisba da kuma hukumar tace fina-finai, kan cewa a wancan lokacin ba a musu gemu ba, su ma aka kama su aka kai su prison har gidan gyaran hali. Amma kuma gashi yanzu 'yan Kannywood sun yi irin abin da suka yi, amma kawai dakatar da su aka yi.
Kai, sorry legend, sorry legend.
Duk abin da yake faruwa a rayuwata, Laifin 'yan Kannywood ne, saboda ba su min adalci ba.
Sorry. Kai. Wallahi haka suke.
Ladabi da biyayya, kyautatawa, kare mutunci na, kare mutunci na.
Wallahi haka suke. Kai. Sorry legends.
Ba su taya ni ba.
Ha.
Duk abin da ex-wife ɗina take yi, ina ji, ku ba kwa ji, ina gani, ku ba kwa gani.
Wani lo
Daga kafa kawai na yi.
Wani lokacin yaronka ne ma wanda kake aike, don kun rabu da matarka, za ka ga yana nema ya mata hawan ƙawara, ita kuma sai kaga ta bi shi. Tunani na ma ya ƙare ga baki ɗaya, na ma rasa ma me ma zan ci akan wannan magana, saboda irin wannan abin yana da takaici, yana da ciwo, yana da takaici. Ni ma da wani da muke da ɗan beef da shi a Saudiya yake, ai da shi zai aure matata ni ma, kuma ba wai yana son matar tawa bane dan ya san yana son ta, dan matata ce kawai mun rabu, shi ne zai sa lokacin da muka samu wannan matsalar, shi yasa yake so ya aure ta, saboda ya maintaining wani beef ko wani wannan. Kun gane irin wannan abin? Ita kuma sai ta bi shi, ita kuma sai ta bi shi. Shi sa wani lokacin yanzu kaman yanda Aminu J Town yake, matar shi waye ma ya santa? Wani lokacin sa ɓoye matan ma yana da matuƙar muhimmanci. To amma ni in other perspective, ni abin da yasa na kawo matata media, saboda ina son matata ta zama babban mace, ina son matata ta wannan ta zama, ba wai ni ta taimake ni ba, ni matata da me za ta taimake ni? Ta taimaki irin yan uwanta, ta zama babban mace, ita ma ta zama mutum sosai. Yawa, ni shi sa na kawo matata media. Amma ba a iya predicting din matan, ba a iya musu, ba a iya musu. In ba haka me haka?
Almustapha, hukuncin fa da ka yanke ma Maman Haidar da kuma Adam Garba, ka fa yi daidai fa. Duk wanda ya kamata a hukunta shi, duk wanda ya a hukunta shi. Wannan fim ɗin da zan sa yanzu, ina ga wata 1 ko sati 3 kenan da fitan shi, ya kamata su ma fa a hukunta mana su. Zo ka kalle shi. Banda nan kuma, bayan nan kuma, Abba Almustapha, ya kamata a hukunta Sadiq Sani Sadiq da kuma ita wannan da na manta sunanta. Ya kamata a hukunta su suma because of laifin da su Maman Haidar suka yi a bayan fage ne ma, kuma ana magana akan riƙe hannu ne ko kuma sun so su shafa ba su ma sha din ba aka musu hukuncin nan. Su kuma wannan sun ma aikata din ne, kuma an tace fim din. Ba ana idan tarbiya ba ne. To na kuma wannan din shi har an tace ma fim din, kuma har an yi approving, har an ma sake shi. Yau 3 week to 1 month da sakan wannan fim din. Muna jiran mu ga su kuma hukuncin da za a masa Sadiq Sani Sadiq da ita wannan. In kuma sun fi ƙarfin ka ne, ko kuma a'a ana zaɓen waɗanda aka raina ne, ko kuma waɗanda ake jiran su, ko kuma waɗanda ba a san ci gaban su, an ga taurarin su yanzu yana haskawa, bari a taushe su, ko kuma a sa masa bakin jini, ko kuma wani abu, za mu jira dai mu gani. In dai mutum in ya laifi, ba za a kira shi a jawo shi a jiki ba, a mai faɗa ba, a mai nasiha ba, a dakatar da shi, a mai warning ba, za a dinga yanke hukunci ne ko? To a hukunta wa'annan su ma, ko sun fi ƙarfin ka ne, oho.
An ga mutum Allah ya ɗaukaka shi, ya shigo Kannywood da ƙafar dama, ya danna kowane jarumi, yanzu shi ke lokaci, masu kallo shi suke so, kowane furodusa burin shi ya ɗauko shi ya sa shi a fim ɗin shi. Shine shegiyar ta motsa masu, wato hassada, wai an dakatar da shi na tsawon shekara ɗaya. Akan wani dalili?
Bidiyoyin da ake cewa wai saboda su ne, billahi lazi da na kalli bidiyoyin ba su da wani dalili guda ɗaya, babu hujja guda ɗaya da za ta sa shi a dakatar da shi na tsawon shekara guda ɗaya. Hassada ce kawai. In ma akan ɗan dafo mata hannun nan da ya ne, ai producer da director suka sa shi wannan, su za ku hukunta ba shi ba. Yauwa, saboda kuma masu kallo hakan suke so, shi yasa aka saki kuma abu ya tafi viral. In duk wannan ne, akwai fim ɗin Ina da Mata wanda Yakubu Muhammad ya fito da still wannan jaruman, abubuwan taɓarar da ya yi a cikin fim ɗin nan da ita, shi me yasa ba a dakatar da shi ba? Tsoron shi kuke ji ne? To wannan kawai hasada ce mararatan. Kuma mu a matsayinmu na magoya baya, masoya Adamu Garba, mun ga an yi mai abin da ba a kyauta ba ne, shi yasa muka tofar da miyan bakinmu mu faɗi abin da ke ranmu. Wannan hukunci bai ba. Kuma yanzu masana'antar Kannywood ba wai fim ake na isar da saƙo ko faɗakarwa ba, da ne aka yi wannan shekara 5 baya da ta wuce, fina-finan da suka samu ɗaukaka, billahi lazi ba fim ɗin da ake faɗakarwa ciki. Daga fim ɗin Labari Na, Gidan Sarauta, su Jamilin Jidda, su waye da waye, duk fim ne na kasuwanci, na neman kuɗi ne kawai yanzu. Saboda haka wannan dokar ku je ku aje ta a gefe. Yanzu mutane billahi lazi duk sun lalace, su fim ma in suka gaba a wannan taɓa taɓan su, wallahi gaba ɗaya su ba ma ta shi suke ba. Sannan kuma fim ɗin Izzar So da aka ga Allah da Annabi ake kira, ai daina kallon shi suka yi a ƙarshe. To mu wannan hukuncin a janye shi kawai, in ba haka ba mun dinga fito da abubuwa fa kenan, I swear.
Kai, zo ka ga wata bura uba.
Me kuma ya faru?
Mata Adam Zango kan ɗaya ya raba gardama.
Eh.
Ya riƙa hannunta, wai sai aka dakatar da su.
A fim?
To mu ba mu ga ba da za a mun kai wani kala wannan abu. Ba a dakatar da mu ba, amma aka kai mu Hizba da ma'aikata, aka kai mu wurin
Gidan yari ma kai.
Gidan yari.
Eh, ai su 'yan baiwa ne. A su ai 'yan kamfani ne. Kamfani da wanda na shago mu kutse muka yi wa lamarin, shi isa kika gan mu muna ta fama daga civil defense zuwa gidan yari zuwa zuba. Ki a ƙarshe da tsarabar iyali ta ɗaurin aure. Yi Allah na zan faɗi. Har da tsarabar iyali ta ɗaurin aure. To kin dai gani. Ni ma Allah ina tashi, ashe kin gani.
Gashi na gani.
An dakatar da su. Ya riƙe mata hannu ne?
Kan ya riƙe mata hannu, amma mu ba a dakatar da mu ba.
Sai aka kai mu gida.
Aka kai mu prison.
Kin san mutane da dama ba su san kin je prison ba.
Ai, ai.
Wallahi mutane gani suke ba a kai ki ba, wai aike ba za a kai ki ba, za a tausaya miki.
Na je
Wallahi akwai lokaci kika yi. Yarinya mai lokaci. Sai aka dakatar da Abadan, wai fim din sunansa Abadan. Yo mu ko har abada ce ma, ai kamata yadda aka yi musu haka ko? Mu ma sai a dakatar da mu. A ce an dakatar da ku na linki biyu zuwa a duba tarbiyyar. Ko da yake me komai masu tarbiyya ne suke ba mu ta dama gurin su suke koya. Kaga wai sai aka dakatar ke duniya kina lokaci, wai sai aka dakatar da su.
Sai da
Su an dakatar da su, mu ko aka yi gidan yari.
Aka kai mu sati 2.
Sati na huɗu. Ke ce kika yi biyu ai. Kika yi ɗaya kai. Ni a gidan yari huɗu ga kai gidan biyu ga kuma ina ga ina. To yanzu Allah yanzu wannan fa ko da ke adalcin kenan. Ai an yi adalci. Kin ga mu ai ba iyaye ne suka dire mu ba. Ko? Daga bola muka doro. Kai mana eh.
Sai da